Waɗannan dai wasu wuraren haƙar ma'adinai ne a gargajiyance da wasu gungun matasa ke cin karensu babu babbaka a gundumar Matuzgi da ke yankin ƙaramar hukumar Talatan Mafara a nan jihar Zamfara. Duk kuwa da cewar har yanzu dokar nan da gwamnatin tarayya ta ƙaƙaba ta hana kowane irin nau'in haƙar ma'adinai a jihar nan tana nan daram.
Mu kaga leburori kuma talaka muke. Abin da za mu ci wallahi in ba ta mun kai wani kuma kai icce ba ko mun ka ce mun ka dutse mun ka samu kuɗi ba, ba mu da sana'a yi saboda barayi sun takura mana, sun kore mu dabbobi.
Wannan dai shi yasa dakarun sintiri na musamman da ke yaƙi da ayyukan haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba na rundunar tsaro ta Civil Defense a jihar Zamfara suka yi dirar mikiya a waɗannan wurare. Jami'an dai sun samu nasarar kama jagorori 10 da gungun matasan da ke gudanar da wannan aiki na haƙar ma'adinai a waɗannan wurare, tare kuma da wasu buhuwa 9 na ababen da suka haƙon, kazalika da kayan aikinsu. Daga bisani kuma an baje kolin waɗannan mutane a hedkwatar rundunar ta Civil Defense da ke nan Gusau. Mai magana da yawun rundunar DSC Ikoce, wanda ya maganta a madadin kwamandan rundunar na jiha AA Sparks, ya gargaɗi al'umma da cewar har yanzu dokar da ta hana haƙar ma'adinai a kowane ɓangare na jihar Zamfara tana nan daram, kuma jami'an rundunar ba za su warganta ba wajen damƙo masu kunnuwan ƙashi. Rundunar tsaron ta Civil Defense dai ta ce za a gurfanar da dukkanin waɗanda ake tuhumar a gaban kotu ba tare da wani jinkiri ba. Jamilu Ibrahim Gusau,